Ni da ɗalibata kashi na 9. A fili ya ce, gara ma da bata da tarbiyya, don da tana da ita da tuni Daddy ya susa min ita ko da bana so. Miƙewa tsaye yayi ya nufi cikin gida. Fatima ce ta shigo da ledoji a hannunta a kwanar su. Ta samu Hafsat kwance kan bed, fuskar ta kwance da farin ciki. Ta miƙa wa Hafsat ledar tana murmushi ta ce, "Sister, yanzu yayi Ahmad ya tafi, ga abin da ya kawo mana. Wai ashe da bikinsa saura 2 weeks, saboda mu aka mayar 5 weeks don a yi bikin muna gida, tunda saura 2 weeks mu fara exam." Tashi zaune Hafsat ta yi cikin murna ta ce, "Kai dan Allah, amma dai mun ji daɗi wallahi, da yanzu banda mu za a yi bikin nan." Fatima ta ce, "Ke dai bari, ai sai da na saka shi ya bani wayarsa na kira Umma na ce mata dan Allah ta saka a yi mana fitted gown kala biyu mu saka ranar kamu da ranar dinner." Ihun murna suka saka haɗe da runguma juna suna jin daɗin su. Hafsat ta ce, "Wallahi har na ƙagara a yi hutu wallahi." Fatima ta ce, "Allah dai ya kai mu." Washe gari ta kama Monday, bayan an fito daga assembly, Malam Habib wato kitchen master ya tara prefect ɗin da aka ba shadows gaba ɗayansu a gaban staff room, za su tattauna akan abincin da suke rabawa yara. Gaba ɗaya shirme ne kawai da surutu kawai suke, wasu ma sun biye masa har da su dariya. Su dai Hafsat da Fatima suna gefe saboda dama mugun haushi yake basu don ya cika kallon mata da yawan yi masa magana. Sir Aliyu ne ya yi horn, baba mai gadi ya buɗe masa gate. Ya cinno hancin motarsa cikin school ɗin. Tun kafin ya gama parking ya hango mata gaban staff room a tsaitsaye, yana parking ya fito ya fara nufar staff room. Tsaki ya yi ganin new prefect da Malam Habib, don bai ma lura da su Hafsat ba, don in ba da dalili ba babu yarinyar da ta isa ya kalle ta. Nan Malam Habib ya matsa suka yi musabaha da Sir Aliyu. A daidai nan kuma Hafsat ta gan shi, shi ma jikin shi ya bashi kamar da akwai ta cikin sabbin prefect ɗin. Da sauri ya kalli gun, taraf idanunsa cikin na Hafsat, da ido ya yi mata alamar ta zo. Aiku ta kalli Fatima ta ce, "Sister, bari na je gun sa na dawo yanzu." Murmushi Fatima ta yi ta ce, "Okay, sai kin dawo." Nan ta nufi gun Sir Aliyu. Shi kuwa Malam Habib ganin Hafsat ta taso ya kalle ta ya ce, "Ke koma, ai ban mu gama magana da ku ba. Dama na lura kin cika girman kai, tunda aka fara magana ke da waccan ba ku ce komai ba, kuna wani shan kamshi ko?" Shi kuwa Sir Aliyu cikin isa da gadara ya ce, "Okay, ni na kira ta shi yasa kaga ta zo." Cikin inda inda Malam Habib da shi ya manta ma cewar kanwar Sir Aliyu ce ya ce, "Ai na ɗauka ba gun kaza ta ba shi yasa." Ko kallon sa Sir Aliyu bai yi ba, ya ɗan matsa nesa da su. Hafsat ta bi shi ta ce, "Yaya, ina kwana?" "Lafiya," ya ce a taƙaice dan ya ji haushin tarawar da Malam Habib ya yi masu. A hankali ta ce, "Na ga kamar ranka a ɓace, ba dai ni ce ba ko na ɓata ma rai?" A mamakin ta ji ya ce, "Ke ce mana." Zaro ido ta yi ta ce, "Ni kuma? To ka yi haƙuri duk da ban san laifina ba." Kallon ta yayi ya ce, "Ki je class, kada na kuma ganin ki gun wannan shiriritar, na gaya miki ko?" Bai jira amsar ta ba ya wuce ofis ɗin principal. Bayan sun gaisa ta yi masa ya jikinsa, ya buƙaci yana so a cire Hafsat cikin waɗanda aka ba shadows. Principal ta nuna masa Hafsat ce suke son su ba SP, amma ya nuna a matsayin shi na yayanta daga gida ba sa so ta yi prefect. Nan ta ce to shikenan, za a cire ta. Nan ya fita ya wuce ofis ɗinsa. Malam Habib bai bar su suka koma class ba sai wurin ƙarfe 9, a lokacin har first period ta fita an shiga second. Bayan sun koma ne Fatima ke tambayar ta me yasa ta dawo class. Na Hafsat ta ce, "Sir Aliyu na ce mawa ya sa a fitar da ni daga cikin prefect." Ta yi mata ƙarya don ta san tunda ya ce kada ya sake ganin ta cikin su, ta san zai sa a cire ta ne. Fatima ta ce, "Dama har da ni kika ce ya fitar wallahi." Hafsat ta ce, "Ni ma da ƙyar fa ya yarda, kin san ba zai yarda ba har da ke. Ki haƙura kada 'yan sa ido su ce mu duka mun ƙi yin prefect." Fatima ta ce, "I, haka ne." Ana tashi break Hafsat ta yi zaman ta class bata je kicin ba. Tunawa ta yi da Sir Aliyu ya ce ta ɓata masa rai, tashi ta yi ta fita daga class ɗinsu. Cikin sa'a ta gan shi bakin tap, da sauri ta nufi gun, amma sai ta nuna gun tap ta je ta sha ruwa. Ko da ya ganta shi ma ya ɗauka haka ne, don haka sai ya tsokane ta da cewa, "Ke mene ne ba ƙauya?" Ko kallonsa ba ta yi ba, murmushi ya yi don ya san ta ƙulu. Matsawa ya yi ya ɗebi ruwan ya watsa mata a fuska har ya samu hijab ɗinta. Da sauri ta murguɗa baki ta ce, "Allah sai na rama ni ma." Dariya yayi ya ce, "Ko dai kira me, kin ga ma tafiya ta." Yayi mata gwalo yayi tafiyarsa. Murmushi ta yi ta ce, "Hmm, ni ma zan rama." Dan ta wuce class ɗinsu. Bayan sati ɗaya SS3 har sun yi SSCE kuma an ba da permanent shadows. Fatima ce assistant SP. Gaba ɗaya SS2 sun mai da hankali ga karatu saboda suna son su wuce SS3. Su Hafsat kuwa har 'yan rama suka yi ita da Fatima don zafin karatu. Yanzu ko Sir Ali sai dai in ya shigo class ɗin take ganin sa, amma rabon da su haɗu daga ita sai shi su gaisa har ta manta saboda babu lokaci, karatu ya riƙe ta.
Shi ma Sir Aliyu a nashi ɓangaren har yayi missing ɗin Hafsat sosai, gashi bai wuce sati 2 su tafi gida ba, duk da ya san gari ɗaya suke, amma ai ba unguwa ɗaya ba. Bayan kwana 2 Hafsat ce zaune da Fatima bayan sun gama karatu. Hafsat ta ce, "Sister, gobe maths ce farko, sai chemistry." Fatima ta ce, "Allah ya kai mu, tunda mun yi karatu komai mai sauƙi ne." Washe gari cikin sa'a suka yi exam ɗinsu babu wata matsala, cikin jin daɗi suka koma hostel abinsu. Haka kullum exam biyu suke yi har suka gama, farin ciki fal a ransu, za su koma gida su sha bikin Yaya Ahmad. Duk sun yi packing komai nasu, jira kawai suke gobe Alhamis a ba su report, wato result ɗinsu. Su ga sakamakon abin da suka yi, Friday su koma gida. Washe gari Thursday ya kama, Sir Aliyu ne on duty master, tun ƙarfe 10 na safe ya nufi area hostel don ya sa a ba da abinci. Bayan ya sa an yi ringing suka shiga kora shi da Malam Rabe. A cikin hostel kuwa Hafsat ta tashi ba lafiya, amma ba sosai ba. Yanzu haka tana gaban ɗakinsa sai amai take kwararawa kamar za ta amaye duka 'yan cikinta. Sir Aliyu da a zuciyarsa ya ƙudiri yau sai ya ga Hafsat kuma sun yi magana da ita. Rabon da ya tsaya ya yi magana da ita tun kafin su fara exam. Suna karyo kwana ya ganta tana amai, Fatima na gefenta tana mata sannu. Ai gaba ɗaya ya ruɗe ya mamanta tare da Malam Rabe suke. Da sauri ya nufi gunsu, tana ganin sa ta wani sake langabewa har da su hawaye. Ko da ya isa gunsu da sauri ya ce, "Fatima, me ke damunta take amai haka? Ko mu je asibiti ne?" Fatima ta ce, "Wallahi sa zazzaɓi ne ke damunta." Matsawa ya yi kusa da ita ya ce, "Sannu kin ji? Fatima, kawo mata ruwa ta wanke bakinta." Nan ta ce to, ta wuce. Juyowa ya yi amma Hafsat ta ki bari su haɗa ido. Shi kuwa duk ya damu. A hankali ya ce, "Hafsat, me ke miki ciwo yanzu? Please gaya min kin ji?" Turo baki ta yi sai ga hawaye. Da sauri ya ce, "Ya subhanallah, wai ba za ki yi min magana ba sai kuka? Yi shiru, bari ki wanke bakin sai mu je asibiti kin ji?" Girgiza kanta ta yi a shagwaɓe ta ce, "Ni ba zan je ba, ni ba ruwana da kai tunda yanzu ka daina damuwa da ni. Kawai ka yi tafiyarka." Murmushi ya yi, ji yake kamar ya yi tafiyarsa ɗin, amma ba zai tafi ya bar ta ba lafiya ba. Kafin ya ce wani abu Fatima ta kawo ruwan nan ta taimaka mata ta wanke bakin, sai hawaye take. Shi dai Sir Aliyu na gefe yana kallon su, sai jin zafin yadda take zubar da hawayenta take. Fuska a ɗaure ya ce, "Ba za ki daina kukan ba wai?" Saurin share hawayen ta yi ganin babu wasa a fuskarsa. Ya kalli Fatima ya ce, "Kawo mata takalmin ta mu je dispensary a yi mata allura." Da sauri ta ce, "Yaya, wallahi ba na so, ka yi haƙuri don Allah ka ji." Hararar da ya aiko mata da ita ya sa ta yi shiru. Bayan Fatima ta je ɗauko takalmin ya kalle ta a hankali ya ce, "Ni kuma yanzu mun ɓata da ke, ƙazama 'yar ƙauye kawai da ita." Ai gaba ɗaya Hafsat ta ƙule da shi don ta tsani a ce mata 'yar ƙauye ko ƙazama, amma sai ta share shi. Ta karɓi takalmi ta saka, Fatima ta kama ta, Sir Aliyu yayi gaba suna biye da shi, sai nan nan yake da Hafsat. Malam Rabe kuwa bai gan shi ba, ya san yana gun ƙanwarsa, sai ya je aka ba da abincin gabansa. Ko da suka isa aka duba ta aka bata magani, gun allura aka fara daga da ita. Sai da ta ga Sir Aliyu ya nuna mata ɓacin ransa tukunna ta yarda aka yi mata, tana ta kuka. Shi kuwa ya tsare ta da ido sai kallon ta yake yana jin tausayinta. Ita kuwa Fatima kallon su take tana son tabbatar da abin da take zargi, wato akwai soyayya tsakanin su. Bayan ta ɗan huta suka fito, Fatima ta yi gaba, Sir Aliyu ya ce, "Me kike so na kawo miki yanzu?" "Ba komai," ta ce tana turo baki. Shiru yayi dan ya ga ɗazu ta ƙulu, don haka ya ce, "Yau za a ba da result ko gobe sai gida?" Shiru ta yi bata ce komai ba dan ta tuna za ta yi kewarsa. A hankali ya ce, "Shikenan, tunda fushi ake da ni na yi tafiya ta kuma mun ɓata da ke." Bai jira abin da za ta ce ba yayi tafiyarsa. Da sauri ta taddo Fatima suka wuce ɗaki, bayan sun ci abinci ta sha magani ta kwanta. Cikin bacci ta ji Fatima na ihun murna, tana tayar da ta ce, "Sister, ki tashi ki ga result ɗinmu." Da sauri Hafsat ta buɗe idonta ta ce, "Mu gani." Dan Fatima ta ce, "Ke kika yi first position, ni kuma na yi first position." Dan cikin farin ciki ta ce, "Alhamdulillahi, ki tashi ki yi sallah sister, mu da haɗa kaya, gobe sai gida." Cikin farin ciki Hafsat ta tashi ta fita don yin alwala. Sir Aliyu ne zaune a ofis ɗinsa yana tunanin hanyar da zai bi ya tambayi anguwar su Hafsat. Yana jin nauyin ya tambaye su ita da Fatima. Tunani yake ko ya kawo masa Sa'ada ta tambaye ta, ta ce za ta je gidansu. Sai kuma ya tuna Sa'ada akwai surutu, gashi ya lura Hafsat tana fushi da shi. Murmushi yayi da ya tuna ta yi first position a class ɗinsu. A fili ya ce, "Hafsat fa akwai brain." Tashi yayi ya ɗauki duk abin da yake buƙata ya rufe ofis ɗin ya hau motarsa ya fita daga gate ɗin school ɗin don ya ƙudurta gobe da kansa zai zo ya kai Hafsat har ƙofar gidansu. Bayan ya isa gida har ya yi wanka sun yi lunch. Daddy ya kira shi ya yi mashi bayani yanzu ya je airport, ya yankan masa visa zai je Germany gun wasu kayansa da aka kama, akalla zai yi kwana 5 ko 7.
Har cikin ransa bai so ba saboda ƙudurin da ke cikin ransa, dan dai ba zai iya musu da mahaifinsa ba. Nan ya shirya ya nufi airport. Washe gari farin ciki fal a ransu, sai dai Hafsat ta so ta gasa Aliyu ko ban kwana su. Haka dai direba ya ja su zuwa gida don yaya Ahmad ango yana can gun hidimomin bikinsa, don yau saura kwana 8. Bayan sun iso gida, Fatima ta ce wa Hafsat, "Sister, an jima zan zo in kawo miki ɗinkunan mu in an gama." Hafsat ta ce, "To sister, na gode, bari na je." Nan suka yi sallama, kowa ya tafi gida. Ta nufi gidansu, tun daga zaure ta ga an shafe ta da siminti, an yi fenti, haka ma tsakar gida. Sai dai kaca-kaca gidan yake kasancewar matar gidan babu tsafta. Sallama ta yi babu wanda ya amsa. Su Laure da 'ya'yanta na tsakar gidan suka jefe ta da mugun kallo haɗe da jan tsaki. A zuciyarta ta yi masa addu'ar shiriya. A hankali ta ce, "Inna, ina kwana?" A daƙile Laure ta ce, "Ki riƙe gaisuwarki, in ubanki ya fito daga bayi ki gaida shi, dan ni na yafe, an yi hutu za a zo a gallabi jama'a." Daidai nan baba ya fito daga bayi cikin farin ciki ya ce, "A'a Hafsatu na, ke ce kika dawo? Sannin ki da zuwa, kin ji a hanya?" Murmushi Hafsat ta yi ta ce, "Alhamdulillah babana, ina kwana?" Ya ce, "Lafiya lau, mu je daga ciki ko?" Dogon tsaki Laure ta ja ta shige ɗakinta. Baba ya yi murmushin takaici ya girgiza kansa, ya kalli Hafsat ya ce, "Zo mu je." Dan ya buɗe mata ɗakinta wanda da kaya ake ajiyewa a ciki. Taga an gyara shi, an sa mata labule da katifa da ledar ƙasa, sai murna take tana yaba ɗakin. Nan baba ya fita ya je ɗakin sai ya shirya ya dawo, suka yi ta fira da Hafsat. Har gurin ƙarfe 1 ya fita, ita kuma ta je ta yi wankanta ta yi sallah. Sai ga babanta ya kawo mata nama gasasshe da fura da nono. Ya ce ta ci ta sha don ya san Laure ba za ta bata abinci ba. Bayan sallar la'asar Fatima ta zo gidan da ledar ɗinkunan su ga hannunta, inda Laure ta yi mata mugun kallo. Fatima ko gaishe ta bata yi ba, ta yi tafiyar ta ɗakin Hafsat. Tana shiga ta faɗa kan katifar ta ce, "Kai sista, amma na ji daɗin ɗakin nan wallahi. Kin huta kuma. Ke ma ki aje abin da kike so, amma dai yana da ki ko dan kada ki fita watan azzalumar ta zo ta buɗe ta yi miki bincike." Murmushi Hafsat ta yi ta ce, "I, yana da ki." Dan Fatima ta fito da kayan, dogayen riguna ne, gawun kala huɗu, kowace kala biyu, sai riga da siket na atamfa. Su na yinin biki ne, sai kuma kayan Fulani dan za a yi Fulani fati, sai les wanda za su saka a ranar walima. Gawun ɗin kuwa ɗaya ta material ce za su saka ranar kamu, ɗaya kuma 'yar kanti ce sai ranar dina za su saka. Hafsat ta ji daɗi sosai, ta yi murna, haka suka zauna suna ta firar bikin yadda zai kasance. Bayan kwana 4 ya kama, yau ne za a fara event ɗin bikin, kuma kamu ne farko. Fatima ta ci gayunta cikin gawun ɗinta, ta sha kwalliyar zamani, ta nufi gidan su Hafsat don ta ji ta shiru. Tana isa ta samu Hafsat ta saka kayan amma ba make up a fuskarta. Nan ta buɗe jakarta ta fito da kayan make up ɗin. Cikin minti 40 Hafsat ta fito kamar amarya, duk wanda ya ganta personal dole ya yaba ta. Sun yi kyau matuƙa don Fatima ma akwai kyau. Gidan su Fatima suka je don can za a zo a ɗauke su a yi kamun gidan su amaryar. Bayan sun jima da jiran a zo a ɗauke su amma shiru, ga mutane a gidan ana ta jira. Hakan ya sa umman su Fatima ta kira yaya Ahmad don tambayarsa. Bayan sun gama wayar ta kalli su Fatima ta ce, wai cewa yayi gashi nan za a zo ɗaukar ku. Su anguna ma da ƙyar za su zo saboda babban abokinsa baya ƙasar. Sun yi tunanin yau zai dawo amma ya ce musu sai gobe da safe zai dawo. Kin ga gobe Fulani fati an yi da shi da sauran event ɗin. Tsaki Fatima ta ja ta ce, lallai ma yaya, yanzu saboda wani aboki zai ki zuwa gun kamun bikinsa dole sai da shi zaya. Ni tun kafin na gan shi na ji na tsane sa wallahi, saboda wani banza za a shanya mu. Hararsa Umma ta yi ta ce, kin ga bana son rashin kunya, ga direba can a waje, ku je ya miƙa ku, in ba za ku je ba sai ku zauna, don in yayanki ya ji kina wannan surutun ba za ku shirya ba. Cikin turo baki Fatima ta ja hannun Hafsat suka fita suka shige mota sai gun kamu. Ko a can ma haka aka yi ta surutai wai dan babban abokin ango baya ƙasar anguna suka ki zuwa gun kamu. ‘Yan mata da yawa sun kagara gobe ta yi su ga wannan wani ɗan jin kan ne har dan saboda shi ango ya ki zuwa gun kamu da abokansa. Haka dai aka yi kamu aka tashi ana ta ‘yan surutai, kowace ta koma gidansu kafin gobe Fulani fati. Washe gari da misalin ƙarfe 3:30 ‘yan mata ne da kayan Fulani a jikinsu sun cika compound ɗin gidan su Salma, wato amaryar Yaya Ahmad, dan gidansu anguna za su zo ɗaukar ‘yan matan amarya. Juyawa na yi na ƙurawa wasu ‘yan mata ido, ashe wai Hafsat ce da Fatima. Faɗin irin kyawun da suka yi ɓata lokaci ne. Masha Allah kawai na ce ganin yadda kayan suka yi musu kyau, musamman Hafsat, don in ba farin sani kai mata ba, ba za ka gane ta ba. Riga da zani ne suka saka da safar hannu. ‘Yan yatsunsu kawai ake gani, ga himar sun sa, sai ƙwarya da faifanta a hannunsu, ga takalmi irin na Fulani sun saka. Fatima ce ta kalli Hafsat ta ce, mu je, kin ga sai fita ake.
Kada a tafi a bar mu. Nan suka nufi gate suka fito. Ƙofar gidan cike yake da motoci, har an fara ɗaukar wasu sun fara tafiya gun da za a yi fatin. ‘'Yan mata ga su nan an sha kwalliya. Fatima ce ta kalli Hafsat ta ce, "Sista, bari na je gun amarya na dawo." "Okay kawai," Hafsat ta ce, ta ci gaba da tsayuwarta a gun. Wata arniyar jeep ce baka mai taya a baya aka faka, gaba ɗaya ta ɗauke hankalin 'yan matan da suke gurin, so suke su ga waye mamallakinta. Ta kai minti 10 da yin fakin amma ba a fito ba, gashi ba a ganin wanda ke ciki saboda glass ɗin baki ne, sai dai na ciki ya ga na waje. Can sai gashi an buɗe. Dogayen ƙafafunsa ne ya fara fitowa da su, sannan ya fito gaba ɗaya. Gaba ɗaya ya tafi da hankalin sauran 'yan matan da ke gun, sai kallon su suke suna jin ina ma ina ma. Sa Aliyu kenan cikin ƙasaita da aji ya rufe motar. Fararen suit ne a jikinsa, sai wani fitinannen ƙamshi ke tashi a jikinsa. Ya fara tafiya irin ta ƙasaita. Hafsat da ke tsaye kamar a mafarki ta ji ƙamshin turarensa. Da sauri ta juyo suka yi fu'aye, sai sakar mata killer smile. Turo baki ta yi ta kau da kanta alamar har yanzu bata daina fushi da shi ba. Ko da ya ga hakan sai ya yi ‘yar dariya, murya ƙasa ƙasa ya ce, "Mu je mota sai in ba da haƙurin ko?" Juyowa ta yi don yin magana, ta ga ‘yan mata sun tsare su da idanu suna kuskus. Sai bata ce komai ba, ta bi shi suka jera suna tafiya. Duk wanda ya gansu ya san sun matuƙar dacewa da juna. Murfin motar ya buɗe mata ta shiga ya rufe, yana juyowa ya ga wasu ‘yan mata za su buɗe gidan baya. Wani mugun kallo ya yi musu ya ce, "Yaya dai?" Ɗaya ta ce, "Ba gun fatin za ku ba?" A daƙile Sa Aliyu ya ce, "Ba can muka yi ba." Ya juya ya nufi side ɗin direba. Hafsat na shiga motar ta ga kayan Fulani na maza, riga da hula. Ta janye su ta zauna, ta mayar da su gefenta. Tunani take, Sa Aliyu wa ya sani a gun bikin, angon ko amaryar? Shi ma Sa Aliyu tunani yake, Hafsat wa ta sani gun bikin? Da tunanin ya buɗe gidan gaba ya shiga. Hafsat ta kalle shi bata ce komai ba. Ganin ya tada motar yasa ta kalle shi da sauri. Murmushi yayi ya ce, "Matsoraciya, ni ba guduwa zan yi da ke ba, gun fatin za mu je. Naga kin wani tsorata." Shiru ta yi bata ce komai ba. Kallon ta ya sata, sarraf suka haɗa ido. Hafsat ta ce, "Hmm." Sa Aliyu ya ce, "Hmm da me fa? Kin yi wani kwalliya amma ai baki yi kyau ba." Murmushi ta yi ta ce, "Ina ji dai." Kallon ta yayi ya ce, "Ina Fatima? Na ga ba kwa tare." Da ta kalle shi ba ta ce, "Ɗazu muna tare da ita. Sai ta ce min bari ta je gun amaryar yaya Ahmad." Da mamaki ya kalle ta ya ce, "Ahmad Nasir yayanku ne?" Hafsat ta ce, "Yayan Fatima ne, uwa ɗaya uba ɗaya." Kallon ta yayi ya ce, "Oh, ni ban san ƙanwarsa ba ce." Da sauri ta ce, "Yaya, ka san dama yaya Ahmad?" Murmushi yayi ya ce, "Ba ni da wani amini ko abokin da ya wuce Ahmad, kuma shi ma haka." Kallonsa ta yi ta ce, "Oh, ko kai ne saboda kai ya ƙi zuwa kamun bikinsa, wai ai babban abokin ango baya nan." Sa Aliyu ya ce, "Ƙwarai kuwa, yanzu ma muka gama faɗa, a dole sai na saka kayan Fulani, ni kuwa ba sa burge ni, kin gansu nan gefen ki." Turo baki ta yi ta ce, "Haba yaya, ka saka mana, Allah in baka saka ba za mu ɓata." Kallon ta yayi ya ce, "Sarkin rigima, na lura har yanzu baki daina fushi da ni ba." Cikin turo baki ta ce, "I ɗin." Ya ce, "To ki yi haƙuri kin ji tawan, ni ko ‘yar dariya ma baki mun batun da na ganki." Hafsat ta ce, "Ni ba zan haƙura ba." Ya ce, "To me zan yi ki haƙura kin ji? Ni dai sai ka saka rigar nan da hula." Ta miƙo masa, a kafe ta yi da sexy eyes ɗinsa ya ce, "In na saka zaki haƙura za mu shirya?" Dariya ta yi har ‘yar shiryarta ta fito, dan ya bata dariya sosai, shi kuwa ya shagala da kallonta. A hankali ya ce, "Ai mun iso ma, bari na yi fakin sai na saka." Juyawa ta yi ta hangi gun cike da ‘yan mata da samari, wasu kuma matasa ne. Juyowa ta yi ta ga har Sa Aliyu ya saka kayan, masha Allah ta ce a zuciyarta, ganin yadda ya yi kyau, duk da suit ɗin kawai ya cire ya aza ta fulanin a sama ya sa hular. Ƙoƙarin buɗe motar take, ashe ya sa lock. A ɗan tsawace ce, "Ina za ki kike rawar jikin fita?" Don ko da ya hangi mazajen da suke gun, ga kuma Hafsat yadda ta haɗu ɗin nan, sai ya ji wani mugun haushi, ya ji baya son ta fita, duk sai ya wani haɗa rai. Ita kuwa Hafsat mamakinsa take, a zuciyarta ta ce, "Anya mutumin nan ko yana da aljannu ne? Lafiya muke da shi amma ji yadda ya wani haɗa rai." Satar kallonsa ta yi, a hankali ta ce, "Yaya?" Kallon ta yayi ya ce, "Hafsat ɗina, menene?" Cikin shagwabar da bata san ta yi ba ta ce, "Ni dai mu fita, kada Fatima ta yi ta nema na mana." Kallon ta yayi cikin wani yanayi ya ce, "Ai ko mun fita babu inda zaki, fira za mu yi, ki bani labarin abin da kika yi da kika dawo gida." Kallonsa ta yi ta ce, "To yaya zan baka, mu je to." Nan ya buɗe lock ɗin suka fito. "Wow," wasu ke cewa ganin yadda kayan suka karɓi Sa Aliyu. Wasu daga cikin abokansa sun ɗauka Hafsat ce budurwarsa, wasu kuma sun ɗauka ƙanwarsa ce. Ko da suka fito sai kallonsa ake. A hankali Sa Aliyu ya nufi gun abokansa. Hafsat kuwa gun Fatima ta nufa tana mata masifa ta barta. Haƙuri Fatima ta bata ta ce, "Sista, wallahi yaya ne ya ce in bi su, na ga ke ba bakuwa ba ce shi yasa, amma kin san ko ashe Sa Aliyu shine abokin yaya da ake cewa baya ƙasar?" Hafsat ta ce, "I, ai tare muka zo." Dariya Fatima ta yi ta ce, "Ai na zo suna cewa gayen yayi musu." Wani haushi Hafsat ta ji jin kalaman Fatima, amma sai ta canza musu fira.
Masu sauraron mu, a nan zan dakata a cikin wannan littafi namu mai suna Ni da Ɗalibata. Ku kasance da mu a shiri na gaba. Taku mai son ganin farin cikin ku, Anti Fatima, nake muku fatan alkhairi. Kada ku manta, ku danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shirye da zarar mun ɗora.